Har wa yau dai muna akan quadratic equation. Yau kuma za mu ga ya ake solving quadratic equations ta hanyar amfani da general formula. Ita dai wannan general formula haka take: x equal to minus b plus or minus, ko dai tarawa ko kuma cirewa. Akwai square root. Menene square root da Hausa? Ban sani ba. B squared minus 4ac. I'm going to, duk zan yi bayani akan wayannan abc din, divide by 2 times a. So wannan ita ake kira general formula. Me yasa ake kiranta general formula? Domin kowane irin quadratic equation ana iya amfani da ita wurin solving din wannan quadratic equation. Amma me yasa ma za mu yi amfani da formula? Wasu sa'ilin akwai quadratic equations ɗin da ba za ka iya factorizing ba. Ba za ka iya factorizing ba, don haka chance ya rage ko dai ka yi amfani da general formula, ko kuma ka yi amfani da wani method da muke kira completing the square, ko kuma ka zana graph ɗin wannan equation ɗin. Duk inda ya taɓa x axis, nan ne solution ɗinka. So amma yau muna so mu yi amfani da general formula ne. Amma menene b, menene a, menene c? Shi kowane general quadratic equation yana da general form. Kamar misali, ax squared plus bx plus c equal to 0. Wannan shine general form na quadratic equation. So idan muka yi relating din wannan da wannan, sai mu gano menene a. A ita ce number da take tare da x squared. Nan kun ga bamu da number ko? Amma naturally akwai number a nan, 1 kenan. Idan muka ga number ba, to akwai 1 a nan. Bx, b tana tare da x, kenan 2 nan ita ce b. Minus 1 gaba ɗaya ita ce c. So kenan wannan equation ɗin, a ɗinmu is 1, b ɗinmu is 2, and c ɗinmu is minus 1. So sai ka ɗauki a, b, c ɗin nan, sai ka saka su cikin wannan formula da kake da ita, sai ya kasance x equal to minus b, minus b, but b kun ganta 2 ce ko? Plus da minus, sai ka buɗe square root ɗinka. B squared, ina b? 2 kenan, squared minus 4, 4 is constant ko shi tana nan, times, times ne a tsakanin su uku, times a, a is 1 ko, times c, c is minus 1. Sai ka yi dividing by 2 times menene? A, a is 1. Sai mu dawo cikin square root. 2 squared, menene 2 squared? 2 squared yana nufin 2 times 2, biyu sau biyu. Idan da a ce wannan power ɗin 3 ce, zai zama biyu sau biyu sau biyu har sau uku kenan. So biyu sau biyu huɗu ne ko? Sai kasance muna da minus 2 plus or minus biyu sau biyu huɗu, amma minus 4 times 1 ba zai canza ba. Kusan in kai times ɗin number da 1 ba ta canza. Amma kenan minus 4 times minus 1 fa zai koma plus. Minus times minus is plus. So 4 times 1 is 4. Kaga muna da 4 a nan kenan. Divide by 2 times 1 is 2. Sai mu sake simplifying. Wannan 4 da 4 zai ba mu takwas ko? Sai ya zama minus 2 plus or minus square root of 8 divide by me 2. So bari in buɗe sama sai mu karkare. Me yasa muke da plus da minus nan? Za mu fara ɗaukan plus, sannan mu sake ɗaukan minus. Amma ya kamata mu yi simplifying 8 nan da take cikin square root. Domin square root na kowace number ita ce number da za ka yi times da kanta ta baka wannan number da take cikin square root. Misali, idan aka ce ka samu square root of 9, nambobi biyu da za ka iya multiplying da junansu su baka tara, to ɗaya daga ciki ita ce square root of 9. Kamar misali, mun san 3 times 3 ko? Ita ce za ta baka tara. 3 times 3 za ta baka tara. To ɗaya daga cikin nambobin nan guda biyu shine amsanka. Square root of 9 is 3. Ba mu buƙatar negative number. So yanzu nambobi biyu da za mu yi times mu samu 8, muna iya samun biyu sau huɗu ko? To muna iya rubuta shi haka, sai zama minus 2 plus or minus square root of 4 times 2 ko 2 times 4, duk the same thing ne. So amma ita 4 mun san tana da square root, 2 ce ba ta da square root, domin babu nambobi biyu iri ɗaya da za ka yi times ka samu mu biyu. Amma akwai biyu so biyu huɗu. Kenan square root of 4 2 ce. Sai zama minus 2 plus or minus, sai ka fitar da 2 ɗin waje. Still kuma muna da 2 inside, divide by 2. Mun kusan kammalawa kenan. Wannan biyu ɗin kana iya share ɗinta a kan sama. Biyu za ta shiga cikin biyu so ɗaya, biyu za ta shiga cikin biyu so ɗaya. Kenan san muna da minus 1 plus biyu a raba biyu ɗaya ne. So square root of 2 kawai muke da ita nan. Plus or minus. So me wannan plus or minus yake nufi shi zan nuna mana yanzu. Ko dai x ta kasance minus 1 plus square root of 2, ko kuma x ta kasance minus 1 minus square root of 2. Sai ka fara ɗaukar mai plus ko kuma ka fara ɗaukar mai minus, za ka dai raba su gida biyu, guda da plus, gudan da kuma minus. So wayannan su ne ansoshinmu guda biyu na wannan quadratic equation. So kaga ba da za a yi ka iya ƙirƙiro wayannan lambobin ga kai domin ka yi factorizing wannan equation ɗin. Shi yasa muka ce ba za ka iya factorizing ɗin shi ba. So duk lokacin da ba ka iya factorizing, ko dai ka yi amfani da general formula, ko kuma ka yi graphing, ko kuma ka yi completing the square. So ya kamata in nuna mana yadda ake completing the square kamin zuwa ga formula, amma dai ilimi ilimi ne. Nan gaba za mu kuma zo mu yi mu gwada yadda za a yi solving quadratic equation ta hanyar completing the square. Assalamu alaikum.